رسولا شفى دواءنا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فرع الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدع عن إشراك عن كل ناظر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم، من النجم أهدى بل من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهما لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو أنزل به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاهه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 2 daga cikin suratul Mumtahana, inda Allah ka muna bayani akan wato cewa su mu'minai kada su yadda su miƙa sirrinsu zuwa ga kafirai. Wanda abin da ya faru kenan ga wannan waƙi'a, inda Allah ka cewa in yathqafukum yakunu lakum a'da'a. In yathqafukum, idan su kafirai kuka bari suka rinjaye ku, wato yathqafu suka rinjaye ku da ku, yakunu za su zama a'da'a, maƙiya, lakum gare ku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, wa yabsutu su shimfiɗa aydiyahum hannuwansu ilaykum zuwa gare ku bil qatl da kashi wal darbi da bugu. Wa alsinatahum sannan kuma wato su shimfiɗa harshen su gare ku bisu'i wato da mummuna, shine bisabbi da ɓaci, bisabbi wato da suka da ɓaci wa shatami da suka zuwa wuraren nan. Wa waddu sannan suna burin su kafirai tamannau suna burin Law takfuruna, wato kafirta ku, sannan suna burin ku kafirta. Saboda haka idan kuka yadda kuka ɗauki sirrin ku na musulmi kuka ba su, to ƙarya ku ta ƙare. Allah ya kiyaye. Wannan ta sauka ne akan Hatibu bin Abi Balta'ata, amma ta ƙyale zata ga duk wanda ya wannan irin aiki har zuwa tashin alƙiyama. Kafirai wato kashi biyu ne. Akwai kafiran da suke ana nan ana hulɗa da su, amma waɗanda kwata-kwata hulɗa ce da aka yi da su, ba su so addinin ku, kuma bayan ba su so, sannan kuma ba su ƙaunar ku akan addini. To waɗannan mutane ba a ba su sirri ko kaɗan nan. Akwai kafiran da suke ana zaune da su, wato ba su kyama addinin ku, sannan ba su kyama ku saboda zamantakewa. To waɗannan babu komi ko daidai da su ta soyayya da ta mu'amala, wannan babu komi. To waɗannan kafiran su maƙiya ne na gaskiya, saboda haka ba a ba su sirri.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce, lan tanfa'akum arhamukum, ku sani, arhamukum zumuntarku, wato lan tanfa'akum ba ta amfana ku da komai, shine karamar ku, kusantar ku, wala auladukum, haka nan ƴaƴan ku da kuka gani, waɗanda aka mushrikai, waɗanda suke saboda su ma kuka yi wanga ta'asa, wato al-mushrikun mushrikai, alladhina waɗanda li ajalihim, sababin su ne asarartumul khabara, kuka ɓoye, ainihin kuka ainihin sirranta labari, wato na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ku sani, wato ba su ainihin amfani da ku da komai, ma'ana ba su kare ku min al'azabi, daga azaba, fil akhirati, da lahira. Yawmal, fil akhirati, da lahira, shine yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yufsalu bainakum, yufsalu bil bina'i lil maf'uli, yufsalu wal fa'ili, yafsilu Allahu kenan bainakum. Ranar alqiyama, wato ana rabewa tsakaninku, bainakum tsakaninku, bainakum tsakaninku. Wa takunu, ku zamo, ku kasance fil jannati, cikin aljanna. Wa hum su ko, wato su kasance fi jumlatil kuffari, wato cikin jumlar kafirai, fin nari, a cikin wuta. Saboda haka kaga babu wata alaƙa. Saboda haka kar ku yadda ku ɓata wannan alaƙa ta addini, ku koma ɗaya da su ranar alƙiyama a yau guda da ku. Ku tsaya nan kar ku ba su sirri. Ranar alƙiyama suna kallo, a yi aljanna da ku, a yi wuta da su, sun yi su sani. Wallahu Allah, wato bima ta'maluna basir. Basiru mai gani na bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa na ainihin bayyana sirrin nan na ku musulunci zuwa ga kafirai. Saboda haka Allah yana gani, ku tuba kar ku koma. Qad kanat lakum uswatun hasanah.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Allah madaukakin sarki bayan ya yi mana bayani akan jan kunne da kuma wato illa ta wanda an musulmi, wanda an mumini shi miƙa kulliyarsa zuwa ga kafirai, musamman har shi zan yana ba su sirri na musulman yan uwansa. Bayan Allah ya mana wannan bayani, sannan Allah kuma yanzu ya kawo mana kissar Annabi Ibrahim. Cikin kissar nan Allah madaukakin sarki ya nuna muna ainihin irin abin da ya gudana tsakanin Annabi Ibrahima da kafirai waɗanda suka yi kowa zama kusa gare. Sannan kuma ya nuna muna mu koyi da Annabi Ibrahim a cikin wannan kissa. Wannan abin da za mu ke nan shi na Allah madaukakin sarki ya ce muna: قد كانت لكم أسوة حسنة, uswatun koyi, hasanatun kyaukyawa, قد كانت hakika ta zama lakum gare ku, bi kasri al-hamzati iswatun wa lammiha qudwatun. Imo da ana cikin wuri biyu, wato ana nufi da shi qudwatun koyi, hasanatun kyaukyawa, fi Ibrahima, a cikin Annabi Ibrahim, ai bihi ga Annabi Ibrahima, qaulan zancensa, wa fi'lan da aikinsa. Mai koyi da aikinsa, mai koyi da zancensa tsakaninmu da waɗanda abokan mu'amalar mu waɗanda ba musulmai ba, ko da ko sun zan yan uwan na zumunta. Allah ya ce wallazina ma'ahu, da kuma waɗannan da aka tare da Annabi Ibrahim, minal mu'minina, na mu'minai. Iz qalu, sanda suka ce, wato cewa da Annabi Ibrahim da mu'minan nan suka ce liqaumihim, ga jama'ar su, suka ce musu inna haqiqa mu bura'u, wato barratacci muke, mun barra, jam'u bari'in, taron bari'una, kazarihi ka wazarihu, mun barra minkum gare ku, sannan kuma mun barra wato wa mimma ta'buduna, ga abin da kuke bautawa, min dunillahi, wani Allah, kafarna, mun kafirce, bikum da ku, ai ankarnakum, mun musanye ku, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu, kuma adawa kiyayya ta bayyana tsakaninmu da ku, wal baghda'u, wato da kiyayya, adawa da kiyayya, abadan kuma har abada, bi tahqiqil hamzatayn, da tabbatar da hamza guda biyu, wa ibdalu saniyatu, wato da ainihin wato ibdalu ta biyu da warware ta biyu a mai da ita wawan wawi, wato wal baghda'u abadan, ko ko wal baghda'u abadan, ma'ana wannan kenan. Hatta tu'minu, sai in kun yi imani, sai wato suka ce musu har sai kun yi imani billahi da Allah wahdahu shi kadai. To wannan Allah ya kore ku, kun koyi da Annabi Ibrahim. Dama na yi bayani cewa su kafirai akwai kafiri wanda shike wato kan yanke dan maha ga musuluncinsa, akwai kafiri wanda shi kuma wato ana dan maha ga musuluntarsa ko jayuwarsa. Kafiri wanda aka yanke dan maha ga musuluntarsa, wanda ka nuna hito na hito da addininka da kai na matsayinka na kana musulmi, ya kullum ya yi kai da kai na ƙiyayya ga addininka, cewa bai son addininka, sannan bai son ka saboda addinin nan. To wannan kafirin kai mubara'a da shi, kai koyi da Annabi Ibrahim, ka ce inni bari'un minka, kai bara'a da shi ta kowane hali. Idan akwai hali ko wata hulɗa ka ta haɗa ka ne. To kafiri na biyu wanda ya nuna aminci tsakaninka da shi, bai taɓa mutuncinka, bai Sannan hulɗar da kuke yi bai zaluntar ka. To wannan kahiri shi ana zaunawa a yi hulɗa da shi. To wannan kafirai masu wannan sifa su ne aka ce mai koyi da Annabi Ibrahim, wato zama su zama mu illa kawai Ibrahim. Inda ɗaya aka ce kan mai koyi da Annabi Ibrahim mai bara'a da su, sai zancensa li abihi, ga babansa da ya ce mai la astaghfiranna laka, a haƙiƙa wallahi zan neman maka gafara ga Allah, zan neman maka gafara. Wannan musamman wato shi abin togewa da biyu uswatin ɗin nan, wato daga koyin nan da aka ce shi kan wannan ai ma'anarsa walaysa lakum ta'asili a tasi koyi biyu da shi, walaysa bai zama wani ku gare ku fi zalika cikin wata ranka. Amma idan ku kuna wato mu'amala da kafirai har yanzu kuka yi bara'a da su irin haka nan, sun kwata-kwata kun yanke da ma da su shiga addini, to cewa ku roƙa musu gafara kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi ga babansa da jama'arsa, wannan bai yi ba. Shi kan wannan an ce kan mai koyi da shi wannan wurin nan ka kan mai koyi da shi. An lura, wato shi ne fi zalika da an tastaghfiru lahu, wanda ku nemi, wato ku nemi gafara, wato lil kuffari, kafirai ku nemi musu gafara, wannan shi kan an ce kan koyi koyi da shi. Wa qawluhu, da zance ne kuma da ya ce wa ma amliku lakum min Allahi shay'a, wa ma amliku, ba ni mallakar wato min shay'in wani abu wato laka gare ku min Allah, ga Allah, ai min azabihi, wato na azaban Allah, wato wa sawabihi, sakayan Allah. Ba ni iya neman maka ainihin, ba ni iya ku cewa Allah sai ya saka maka da lada, kuma ba ni iya Allah shi maka azaba tun da ka ki imani. Ga ai wannan wurin da karnabihi an annahu cewa shi la yamliku, wato ba shi mallaka, wato gairar istighfari, wani istighfari da gare shi. Wa huwa shi wannan mabniyun, wanda aka gino na mabniyun alaihi musanna, shi aka gino musanna abin togewa ɗaya gare shi. Min haisul muradu, wato min haisu ga magana al-muradu, abin da al-muradu ne gare shi. Wa in kana, ko da ya zama min haisu zahir, ga zahiri, wato mimma yuta'assa fi, shi na daga cikin abin da aka koyi da shi a cikin sa. Allah ce kul, ce ne da su, wa man yamliku lakum, wane ne ka mallakar wato lakum gare ku, min Allah, ga wani abu ga Allah, shay'an wani abu, wastighfaruhu lahu, da kuma istighfar nan nashi da ya ce gare shi, qabla an yatabayyana lahu, gabanin shi gano ne an wucewa shi aduwwullahi, maƙiyin Allah na, kama zakarahu, kamar da ya ambata fi bara'a, a cikin bara'a nan. Da bara'a da yayi ya faɗi a cewa abin da ya sa ya faru da shi saboda ya gane cewa bai tuba, amma san da ya bai shiga har nan lokacin ya kai zai tuba. To amma san da ya gane wani ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Amra wannan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, san da ya gane cewa lallai maƙiyin Allah na, to magana istighfari ta ƙare. Ya ce to yanzu kan na barar da kai, na barar da kai. To sai ku ta ya kama kai. To wannan shi an ma'ana muna koyi da Annabi Ibrahimu wajen ainihin barra tsakanin mu da su, amma babu koyi da shi wajen neman ma kafirai gafara, tare da muka tabbatar cewa lallai mun yanke da ma haka su shiga addinin mu. Wannan shi ne Allah ya shi amma nan wannan abin da aka karanta. An fahimce shi ko a dawo? Eh? Ta, zai wato shi ne sannan kuma rabbana alaika tawakkalna. Rabbana, ya Ubangijinmu, alaika tawakkalna, gare ka dai muka dogara. Wa ilaika anabna, kuma zuwa gare ka za mu koma. Wa ilaika masir, kuma makoma tana gare ka kawai. Wannan wanda magana ita ma, wato muna koyi da Annabi Ibrahim min maqulil khalili, kina daga cikin zancen wato shi Annabi Ibrahim. Wa man ma'ahu, da wanda aka da shi wannan can da mu'min nan, shi ma muna koyi da shi. Ai, qulu ku ce, shi ne daga zancen sa, qulu ku ce. Qulu ko qalu? To shi ke. Ai, qalu ku ce kuma, rabbana, ya Ubangijinmu. Ai, sai an ga.
ربنا لا تجعلنا فتنة
Qalu, sai suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan, kada ka sanya mu wato fitina, jaraba, lillazina kafaru, waɗanda suka ainihin kafirta, babban fitina, ai ma'anarsa la tusillu alaina, Allah kada ka rinjayar da su a kanmu, wato kai zuru su da ci a kan cewa su alal haqqi suna akan gaskiya, wa yanzuru su fitinu, ai ta saba qulu bina wa qulu na kullu su ta saba sai ta tahi bina da mu. Kada kai musu, kada kai muna kana Allah, Allah ka ba mu rinjaya ga su, wa ghfir lana, kuma Allah ka gafarta muna. Rabbana, ya Ubangiji mu, innaka kin kai anta al-azizu, kai ne mabuwayi, al-hakimu, kai ne gwani, fi mulkika, cikin mulkinka, wasu ne ka da aikinka da karkar lakum.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Har yau da Allah ce laqad kana lakum uswatun hasanatun, ya ce laqad kana lakum, har yau dai kuma Allah ya ce laqad kana lakum uswatun, koyi ga can, laqad kana, hakika ya zama lakum gare ku, ya ummatu Muhammadu, ya ku al'umma annabi Muhammadu, wato jawabu qalbin wa shi ne jawabin labarin rantsuwa, wato muƙaddarin abin kaddartawa, wato koyi fihi a cikin su, wato hasanatin kyaukyawa, liman kana, wato ga wanda ya zamo, liman kana, ga wanda ya zamo badal ishtimali, wato shi liman kana ɗin nan, wato badal ishtimali, badali na ishtimali, wato min kuɗin can bi arzi jari, wato da mai da mai jarra, liman kana, kaga an zo da shi lami, wato shi ma wancan an ce lakum, an lura an ce lakum, saboda haka wajen shi ma na gare shi bi arzi jari, wato liman kana yarjullaha, waɗanda suka kasance suna ƙaunar Allah, ma'ana suna ƙaunar ainihin rahama Allah, suna tsoron azabarsa, wal yawmil akhir, kuma sannan kuma suna son ainihin sakayya ta ranar alkiyama, ai yakhafu, masu jin tsoron su, aw koko yazunnu suna zaton as-sawaba, sakayya, wato yanzu suna zaton as-sawaba, sakayya, wal iqaba, da kuma hukuma. Wa man yatawalla, wa man yatawalla, duk wanda ya juya, bi an yuwali wa duk wa yatawalla ɗin nan, duk wanda ya jibinci kafiran nan, bi an yuwali kufara, wanda ya jibinci kafiran nan, fa inna Allah, hakika Allah, huwal gani, shine mawadaci, an khalqihi, ga halittarsa, alhamidu, godadde, li ahli da'atihi, ga mutanen da'arsa. Asallahu.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم.
Fa inna Allah, can inda Allah ya ce uswatun hasanatun liman kana, wato ya tabbata ga yin koyi kyaukyawa ga wanda ya zama yana ƙaunar haɗuwa da Allah, wato yana jin tsoron Allah, wal yawmil akhir, sannan kuma yana jin tsoron ainihin haɗuwa ranar alkiyama da a cikin ɗaya abu, da don samun rahama Allah ko hukuma. To wa man yatawalla, duk wanda ya juya wato ga irin wannan koyi da an yi waliyin kufara, da ya jibinci kafirai, to fa inna Allah, hakika Allah, wato huwal gani, shi mawadaci ne, an khalqihi, ga halittarsa, alhamidu, godadde na, da ya haɗa ga mutanen nasa. Asallahu an yaj'ala bainakum, Allah ya ce asallahu, da ɗan Allah an yaj'ala, wannan sanyaya, bainakum, tsakaninku, wa bainal ladina adaytum mawaddatan, da tsakanin waɗannan da kuka kiyayya da su, su sanya mawaddatan, wato minhum, daga cikin kafirai, min kuffari, da kafirai, Shi sanyaya wato muwaddatan soyayya tsakanin ku da su, bi an yahdiyahum, wa shiryar da su, lil imani, zuwa ga imani, fa yasiru, su zan awliya, masoya, wato lakum, gare ku. Wannan ayar wato ta sauka ne akan Abu Sufyan. Abu Sufyan dama shi na cikin manya-manyan maƙiyan manzon Allah na Makka, manya-manyan maƙiyan manzon Allah na Makka. To, sallallahu alaihi wa sallam, ko wannan ladina alaikum mawaddatan nan, wallahu ghafurun, wato Allah mai gafara na ala zalika, ga wancan da wa qad fa'alahu, kuma Allah ya aikata wannan ba da Fathu Makka, bayan Fathu Makka. Wato shine ya ainihin aikata wannan, shine wannan maƙiyin da ya fi kowa ƙiyayya da manzon Allah kamin wani abu shi shigo. To shine saboda shiga abin nan kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, soyayya na shiga har ta kammale gaba ɗaya. Shine ya musulunta, shine Abu Sufyan, shi na ɗaya daga cikin waɗanda a maƙiyan manzon Allah. Su suka yi dalilin manzon Allah ya fito hijira saboda sun matse shi. To amma daga baya hijirar da aka yi ta farko zuwa Habasha, wanda suka yi shekaru ba dawo ba. To mata diyarsa, wato diyarsa, wato tana aure da wani wanda suke shirya daga cikin musulmi wanda suka hijira. To amma da suka hijira suka je Habasha, sai Allah da iko ne sai ya sa shi wannan sai ya shiga cikin Kirista, ya koma Kirista. Ya koma Kirista, sai ya nemi matar nan tashi diyarsa ta koma ta shiga Kirista. Sai ta ce sam ba ta yi, kuma ba ta yi ba, ta ce sam ba ta yi. Yayi yayi ta ƙiya. To duk ta ƙiya, sai dole ya ƙyale ta. Yana nan kuma cikin ɗan lokaci kaɗan Allah ya ƙaddaci zai hasara, sai ya mutu. Bayan ya mutu, manzo Allah sallallahu alaihi ya samu labari, sai ya aika ma wa Najashi sarki Habasha cewa yana son ya yi mai magana da ita, in ta yadda manzo Allah zai aure ta. Wannan da ya tafi suna. To sai Allah da iko da sa shi sarki Habasha da ya neme ta, wanda ma ya aika wurinta shi neme ta, kuɗin da ainihin sarki Habasha ya ba shi ya kai mata. To da ya kai mata su, ta ɗibo ta ƙara ta haɗa su ta baya saboda murna. Ta ce ta yarda. Ta ce ta yarda. Da ta ce ta yarda, sarki Habasha, Najashi Asama, sai ya ce mata, ya yi nemi nawa na asadakin ta, aka ce dinari 4000. Sai ya biya waɗannan kuɗin dinari, ya biya. Bayan ya biya su, shi kenan ta zama ta manzon Allah. To wannan auren sai shi Abu Sufyan sai ya ji labarin cewa ai manzon Allah ya aure ya ce, a'a, abin ya kai can. Ya ce to hada falun la yakunu anhu, wannan bajini ne wanda baya dace mai shi. Don haka dole a bar shi. Sai ya haƙuri. To amma daga wannan lokaci sai ƙiyayya ta rage, ƙiyayya ta rage. Tana nan tana ragewa, tana nan tana ragewa, har lokacin da aka tashi Fathu Makkata. Da aka tashi Fathu Makkata, shina cikin waɗanda suka zo su warware alƙawarin da aka yi. Jiya na yi bayani alƙawarin da aka yi cewa baɗi ya ce a ɗaga wannan sulhu sai bayan shekara 10. Ba magana ya kaɗan sosai bayan shekara 10. Da ya zo bai samu sa'a ba. Bai ci nasara wurin na Abubakar ba, bai ci wurin Sayyidina Umar ba, bai ci wurin Sayyidina Ali ibn Abi Talib ba, bai ci wurin diyarsa matar manzon Allah ba. Saboda haka sai ya dawo kunyace. Bayan ya yi surutu ne, da ya dawo gida, ana cikin haka shi ka manzon Allah lokacin da aka yi alƙawari sai ya fita da shirin Fatahu Makkata shekara ta 7. To sai manzon Allah ya fita da shi da wani mutum 12,000. Suka kama hanya, Allah ya sa sun kai wani wuri da aka ce ma Wadi Fatimatu. To nan wurin sai suka gamu da shi ko Abbas, amminsa ya fito daga Makka, niyya ta Madina ya shi hijira. Sai ga shi ya haɗu su wurin nan. Da ya haɗu ya ce, to dama na ko hijira. Manzon Allah ya ce, to alhamdulillah, Kai an ƙarshe cikin wanda suka hijira, kai ne ƙarshen masu hijira. Wannan ya ce an dace, ni ne ni na ni a ƙarshen annabawa, manzanni, ni a cikin makin annabawa, gare ni babu wani manzo. Kai kuma yanzu kai a cikin makin hijira, da gare ka ba wani mai hijira, hijira ta ƙare. Eh, manzo Allah ya ce mai saboda haka shi ya ƙare ba hijira. Saboda jin daɗi shi ko kamin a isa sai ya je, dama Abu Sufyan mutumin ne, sai ya je ya jayo Abu Sufyan ya kawo shi wurin manzo Allah, sai ya miƙa, sai ya musulunta ga manzo Allah. Da ya musulunta ga manzo Allah, to shi na san da aka shiga Makka, manzo Allah ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Shira daga cikin wannan. To da aka yi haka, to shi ne Allah ya yi wannan bayani cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawaddatan wallahu ghafurun, wallahu qadirun, wallahu ghafurur rahim. To wannan ayar ma'ana ta kenan da amma Allah madaukakin sarki sai ya sanyaya bainakum tsakaninku wa bainal ladina adaytum, da wannan da kuka kiyaya, wanda kuka kiyaya minhum daga cikin su, wato minhum ɗin nan min kufari Makkata, daga kafirin Makka. Allura wato da sanya da'atan Allah ta'ala, wato da Allah madaukakin sarki shine mawaddatan soyayya ya yi hadiyahu wanda Allah shirar da su lil imani ga imani, wa yasiru lahum awliya, wa yasiru su koma awliya masoya lakum gare ku. Kaga ga Abbas an samu, ga Abu Sufyan an samu, yanzu an ji ba dan za a samu duka. Saboda haka da manzo Allah sallallahu alaihi ya samu wanda ya shiga Makka, kowa ya bi, kowa ya bi, kowa ya zo ya waya da manzo Allah sallallahu wanda bai ba manzo Allah ba ya iske shi Makka ba, kai wani dole sai manzo Allah gaba ɗaya ya musu baya, suka baya da manzo Allah. Bayan sun yi mata suka zo suka yi da wurin bayanin da aka yi nan. Wallahu ghafur, wallahu qadir, Allah mai iko ne ala zalika ga wancan nan wa karfa hakika ko Allah ya aikata wato ainihin wato wannan ikon ba da fatan Makka, bayan fatan Makka. Wallahu Allah ghafur mai gafara na lahu gare su ma sabara abin ma sarrafa abin da ya shuri, rahimun da mai jin kai na da su. La yanhaqu Allah.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Dama na bayan cewa kafirai kashi biyu na manyan isa an islami, wanda kan yanke dan ma ga musuluntarsa da wanda ka dan ma. To kaga wanda sun ciko wanda cikin wanda da aka dan ma shine Allah ya ce la yanhaqu Allah, wato Allah madaukakin sarki bai hane ku ba, anil ladina, wato ga waɗannan lan yuqatilukum da basu yaƙe ku ba, min kwana kafirai kamar Bani Kuzata da Bani Harisi, wato min ladina daga cikin waɗannan lan yukhrijukum da sun da ku ba min diyarikum daga gidajen ku ba su da sun koro ku da Makka ba. Babu komi. Allah ya ce Allah bai hane ku an yi an tabar ruhu su kan, wato Allah madaukakin sarki su ga waɗannan Allah bai hane ku ba, wato an tabarru, wato ku yi musu biyayya, ma'ana ku soyayya da su, ku kyautata musu, wajen shi ma da min lazina wa tuqsitu, sannan kuma ku yi hukunci, ku yi hukunci ilayhim gare su bil qist da adalci, ai bil adl da adalci. Wa hada wannan amran amri, wato gabanin horo da jihadin da ya kan kafirai. Don ya ce aya yaƙi ta sauka da wanda ka kuka hulɗa da shi da wanda kuka yi, in ba yaƙi aka zo aka kulla amana ba, kahiri duk sai an ƙare kai. To nan kafin saukar da ayi yaƙi na Allah ya ce inna Allah haƙiƙa Allah yuhibbul muqsitina, kina son masu adalci, al'adilina masu adalci. Allah ya musu. Inna ma yanhakum Allah.
إنما ينهاكم الله
Addini. Sannan wa akhrajukum, kuma suka fitar da ku, min diyarikum, daga gidajen ku, wa zaharu, kuma suka yi taimako, ma'ana amanu, suka yi taimako ala ikhrajikum, ga fitar da ku. Waɗannan suka Allah ya hane ku an tabarru, an tawallu, wato ku jibince su. Shi ma badal jima'a da min alladhina jan alladhina qatalu ai wato tattakizuhum, Allah ya hane ku wato ku riƙe su auliya, wato majibinta, masoya, kada ku kulla soyayya da su. Wa man yatawallahu, duk wanda ya kulla soyayya da su daga cikin ku, fa ulaika, wannan cananka, hum zalimun, su ne azzalumai. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. الله أعلم بإيمانهن. فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار. لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن. ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا. ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhunna, Allahu a'lamu bi imanihinna. Wannan aya dalilin saukarta shine a sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo umra, wato umran nan da ya zo wanda aka hana shi shiga Makka shekara ta 6 ga hijira. Manzo Allah ya yi mafarki, Allah ya faɗa mai cewa la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum, wato wa muqassirina la takhafun. To wannan mafarkin da manzo Allah, sai manzo Allah ya faɗa ma sahabbai. Da ya faɗa ma sahabbai, sai cikin ɗan lokaci ba nisa sai manzo Allah ya shirya, sai ya fito da niyyar zai zo shi wannan umrar. To suna lokacin da aka zo, da suka zo nan, wato Makka, kamin su shiga Makka, nan ɗin da aka zo sulhu nan da aka yi, ana ce mai sulhul Hudaybiya, wanda aka tsaya nan, manzo Allah kamin shi shiga al'ada ce ta da aka zo nan, manzo Allah ya tsaya, sai ce ya aika ya ce a faɗa wa mutanen Makka ga nan zai shigo, zai zo ba faɗa ya kawo ba, zai zo kawai ya je shi umra, ya yi ziyara da zuwarsa. To shi na aka sai aka sai na Usman Affan, to shi na ba sai aka hana shigar, sai aka riƙe masu sai na Usman Affan. Ka cikin halin da ake ciki ma har labari ya watsu, ke da ya watsa kururuwa cewa ai an kashe Usman. Har labari ya zo ga manzo Allah. To da labari ya zo ga manzo Allah, manzo Allah ce to ni na yi mubaya'a ga Abubakar. Su ko sahabbai duk wanda aka zo da shi su yi mubaya'a da rayuwarsu su ma akan ga manzo Allah akan Abubakar. Saboda haka aka shirya, ana shirin za a je a shiga, sai aka zo aka tsoratar da kafiran, aka ce wallahi manzo Allah gashi nan zai shigo, an ce an kashe Usman. Nan da nan sai suka sako shi. Ashe tsare shi da suka yi, cewa suka yi su abin da suka so gare shi, Muhammadu kan bai shiga Makka, ba su yadda ba. Amma shi babu komi, a shi ɗan dangi ne. Yanzu in ya yarda shi an ba shi dama shi je shi ziyara.
Shi tai shi da wayansa shi sa ayin shi umra. Ya ce mi shi kai da aikin da ba da manzo, mi shi kai da abin da ba da manzon Allah ba. Ya ce ai ba zai yi ba. Ashe muhawarar da tsake shi kenan. To shi ne can da suka taka nan da nan sai suka lotto killai, aka zo aka tarar da manzon Allah. To shi ne da aka taho wurin manzon Allah sai aka yi sulhu. To sulhun da aka yi shi na daga cikin abin da aka yi sulhu cewa duk wanda ya zo daga cikin mutanen Makka, wato in ya zo wurin manzon Allah, ko da kuwa ya zo ya zama musulmi na, ko ya kawo kai ne ya musulunta, duk da daga yau manzon Allah ya mai shi, manzon Allah ya ce ya yarda. Shi na daga cikin sulhun da suka yi, amma wanda aka aiko ɗane da ɗane ma ya fara buɗawa. Ɗane na tare da manzon Allah cikin musulmai waɗanda dama ya jira, to sun taho da za a je umrar ga. Sai ya ce to kuma fara da wanga, ya kama ɗane ya ja samu. Don Suhaibu sai ya kama shi ya ja, ya tare shi. Har yi ta damuwa, nuna damuwa, manzon Allah ce ka yi haƙuri, ba mu saba alƙawari. Allah zai mafita. To shi ne da aka yi wannan, bayan an yi wannan sulhu, manzo Allah ya yarda. Ana cikin wannan sai wata mata mai suna Sumayya bint al-Harisi al-Aslamiyya, ɗan ƙabilar Aslamiyya ta, sai ta yi hijira, ta je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta yi hijira sai mijinta ya biyo ta baya. Wato ko da ya zo ya same ta wurin manzon Allah, wato sunansa Husayn al-Makhzumi, sai ya zo same ta wurin manzon Allah. Da ya same ta, kafiri ne. Ya ce wato ya Muhammad, urdud alayya imra'ati, ba su matata ka so da muka yi da kai. Ka yi sharɗi da mu, ka sharɗanta duk wanda ya zo za ka mai da shi, za ka bai tsohon matata. Manzo Allah ku ƙasar duk da aka yaka shi bai canza ba. To sai ga aya. Sai ana saukar da ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai suka zo muku, bi alsinatihinna, da harsunan su, duk da ba sa abin da aka ba, suka zo muku muhajiratin, wato suna masu hijira, suna masu ƙauracewa, minal kuffar, da kafirai, ba'da sulhi, bayan wanda sulhi da aka yi ma'ahum, tare da sulhul Hudaybiyya, wato can Hudaybiyya, ala anna man ja'a minhum, bisa ga cewa duk wanda ya zo daga cikin su, ilal mu'minina, zuwa ga mu'minai, yuraddu, sai a mai shi. Bayan haka Allah ya ce to in suka zo ka kuma ne abin da ku yi famtahinuhunna. Manzo Allah ce ku jarabe su, ku jarraba su bil halfi, da rantsuwa, su rantse annahunna, hakika cewa su ma kharajna illa raghbatan fil Islam, ba su fito suka zo ba wace don kwaɗayi zuwa ga shiga musulunci, la bughdan li azwajihinna, ba don ki ba don sun yi fushi, ba don kwai daga mazajen su ba, ba mazan su ka ɓata musu rai suka yi tsaye su ba, duk da sun ga kafa, ba don haka nan ba, wala ifkan, ko ba sun zo na don kwaɗayi ba, wato lil rijali, wato ga wasu mazaje min mu'minina, ba su ta yi ne ta zo hijira ba, don akwai wanda ta zo wanda ya hijira, sai kun rantsar da su. In kun rantsar da su haka, wato to kana sallallahu alaihi wasallam kaza, haka nan kana sallallahu alaihi wasallam, wato Allah ya kasance ya halifuna, ya halifuna, ya halifuhunna, kina rantsar da su, wato bisa ga wannan sharadi, ko wacce ta zo sai ce ta kira ce ahlifi, rance, wallahi rance, kul wallahi ma ji'tu bughdan li zawji, ban fito don hushi ga mijina ba, wala li shauqin lil rijalil muslimina. In sai ke rance haka, in ta rance shi ke maza Allah ce to an karɓa, to ba a mai ta, amma akwai abin da an kasa, akwai sharadi, shi ne za mu karanta. To ba a mai ta. Allahu a'lamu, Allah shi ne masani bi imanihinna, da imaninsu. Wa in alimtumuhunna, idan kuka zace su, zanantumuhunna, kuka zace su, bil halfi, da rantsuwar da kuka ba su, kuka zace su mu'minatin, mu'minai na, sun taho da gaskiya ba munafuci. To Allah ce to fala tarudduhunna, kar ku mai da su, wala tarudduhunna, kar ku mai da su, ilal kuffar, zuwa kafirai, kar ku mai da su, sai dai wani sulhu za a yi, amma ba a mai da su ba. La hunna hillun lahum, su ba zan wato halal gare su ba, wala hum, su ma kafiran ba zai hillu suna halatta lahum daga matan nan ba. Duk da su sun musulunta.
Ba magana aure. Da musuluntar mace, mijin tana kahiri ta musulunta, da ta musulunta in ya yi jinkiri aure ya ƙare. Haka nan da mutum ya yi ridda, in ya yi jinkiri mata ta yi aure ya ƙare. Saboda haka yanzu duk ta riga ta dawo ta musulunta, yanzu tsakanin ba magana aure tsakanin musulma da kafiri. Da shi na ya musulunta, tana can ta zan ainihin kuma ta zan kuma Kirista ce, kahira ta amma Kirista. To wannan kaga auren su na nan ba sai an tambaya ba. Sai dai in ta kiya a yi fida a yi wani abu. Amma aure na an lura, to amma yanzu babu ta, babu ta. Ai udul kufara, wato ku ba kafiran nan azwajihinna, wato mazajen matan nan, ku ba su ma anfaqu, abin da suka ciyar alaihinna ga matan nan min al-muhur na sadaki, ku miƙa musu sadaki su. Don sun ka domiyo ba mai da matan nan, matan ku riƙe su, duk da kun yarda da imanin su, to ku riƙe su, amma dai ku ɗauko daga baitul mali ku biya nawa na kai mata sadaki, nawa ka kashe mata kaza, sai a ɗauko a miƙa mai ka ce ta yi za ta hannunka, amma kar ku bashe ta. Wancan maganar sharadi ka ga nan Allah ya kawo shi, kar ku bashe su, in ji Allah. Wala junaha alaikum, Allah ya ce babu laifi gare ku an tankihuhunna, wato ku aure su nan. Kuna da damar duk da ko an raba su, shari'a ta raba su, to sai ku aure su, amma bi shartihi, Allah ya ce da sharadin aure, wato sharadin aure na musulunci kan da sharadin in ta ƙare idda, wato an lura in ta ƙare idda, wato don ka san idda, in ta ƙare iddarta, wato a cikin musulunci, da sharadin in ta zama wannan mijin ya sadu da ita. An lura, in mijin ya sadu da ita, ta ƙare idda ce. An lura, sannan na farko kenan, sannan da dole a kawo wali da shaidannu biyu da sauran sharuɗa na inganci, sai an tabbatar da su sannan ku aure ta, in ji Allah. Sannan ko kuma in ya zama wanda ba ainihin haka nan wanda ba wanda aka yi kuri ta ba, ita ma sai ma shari'i ya cika. Haka nan mace in dai baliga ta ba a yi dukuli da ita ba, ba za ka aure ta ba, dole sai ta yi tsarkinta. Saboda haka waɗannan sharuɗan sai an kiyaye su, in ji Allah. Wato sai in ji Allah bi sharɗi, sharɗinsa, idza ataytumuhunna, kuma idan kuka ba su ujurahunna, sadakin su, muhurahunna, sadakin su, bayan an tabbatar da cika waɗannan sharuɗa, sannan su a zo a zauna a yanka sadakin su a biya. In aka biya sadakin su, ga shaidannu, ga wali, shi kenan aure ya tabbata. Wala tamsuku, Allah ya ce wala tamsuku, wala tamsuku, wala tumsiku, ko wala tamassaku, wala tamsaku, wala tamassaku, wato bi tajiri, kada ku yi riko, wato bi tajiri kenan. Wanda wala tamassaku, wala tamassuku, an lura, wala tamassaku, ai nasi aya na ko nasi na Alqur'ani. Wala tamassaku, kada ku yi riko, wanda take kira biyu ce, wato asabiya ko wala tamassaku bi tajiri, ko wala tumsiku bi takdiri, kira muke da tumsiku, tumassiku ai duk da ya zo da bai tadiya, shi na wannan ba ruba'i na ba, ba ga amsakana ba, masakana, an lura, masakana, ta'adiyya su kawai da harafin jarra, inda amsakana sai a ce wala tumassiku, amma nan yanzu yake masakana, wala tamassaku, ko wala tamassaku, ko wala tumsiku, to in tumsiku ce, to haka ne yake ko wala tumassiku, wa ayo ne, amsaka ne, ruba'i ne, wala tumassiku ya kamata. Bi tajiri da shadda, wa takfifi tumsiku, wato kada ku yi riko bi ismil kawahidi, da ainihin wato igiyar aure na kafirai, wato shine kar ku riƙi, wato kar ku riƙo matan nan naku, zaujatikum ɗin nan, wato bi ismil kawahidi, da ainihin igiyar na ta kafirai, ma'ana isma su shine auren su, shi ya isma, liqata'i islamikum, wato domin yanke musuluncin ku, Musulunci ya riga ya yanke wani, saboda in kuka aure ta kun biya wannan abubuwa ba da wanga sharadi, kaga kun saba musulunci. Saboda haka shine Allah ya ce wala tumsiku, wala tumsiku ko wala tumsiku ko wala tumsiku bi ismil kawai da igiyar nan ta kafirai. Saboda me? Shine zaujatukum da matan ku da za ku aure ga ba su ga matan ku ba. To liqadar islamikum, domin kaɗewa musulunci ku laha ga wannan isa igiyar musulunci ya ke ta bi kadai don mi? To ba kawo nan ba don biyu na akwai na ridda, akwai wannan. Liƙadai don kacewar, liƙadai islamikum don kacewar musuluncin ku laha ga wannan igiya. Wannan shi ne mai kyau. Wannan da aka musulunci, wannan ba su wasu gyara. Bi sharɗi da sharaɗinsa. Wancan sharaɗin da muka wani shi ne sharaɗinsa. An lura da shi? To. Bi sharɗi da sharaɗinsa. Aw lahiqat koko waɗanda, wancan shi na ta yi, ba da shi shi na ta yi, amma ba wannan. Aw lahiqat koko waɗanda suka yi riska, to in matan na suka hito, suka iske kafiran, matan wani mumini ta taso ta sheko ga wancan lokaci, ta koma ta wurin kafiran. Misali, ta taso daga Makka, Madina, lokacin da ba a zama gura ba, ta koma can Makka wurin yan uwanta. To ta koma can, wato wurin yan uwanta zai ta yi ta. An lura, to shi aka ce ma'alin lahiqat. Ko kuma wanda suka yi riska da mushrikina da mushrikai, murtaddatun suna masu ridda. Shi ko wanga liqa'in da hinna, saboda kace wani da na taku ga nikahakum auren ku. Ridda su ta kace auren ku tsakanin ku. Mace da ta ridda ta koma kayanci, riddar da ta yanke aure tsakanin da mijin nan. Magana aure babu. Ba lahaba bi shar'i. Wanda shi kuma ce liqa'i irtidadi hinna nikahakum bi shar'i shi ma. Shi ko bi shar'i. Wancan da shar'i, wancan ko bi shar'i. An lura, saboda shar'insa. Wancan ko da shar'i, domin wancan shar'i. Was'alu, Allah ya ce ku nemi, idilbu ku nemi, udulubu, idilbu ku nemi, ma anfaqtum abin da kuka ciyar ɗin nan. Shi ne alaihi daga cikin uhuri. Kamar yadda aka yi musu cewa su zo su nema su biya ku, ko biya ku. Su ma yanzu su biya ku. Duk da ba su mai so ku matan nan. Duk da ba su mai ku, sai su biya ku hukurin na sadakin ku. Fi suratul idda, ga surar nan ta idda. Mimman tazawwajna, wato ga wannan suka aura, min al-kuffar kafirai, ku dawo wurin wannan suka aura na kafirai, ku ce to shi ba ku sadakin ku. Ko da auren ku da ku ba ku, sai shi ba ku sai ku koma. To sai aka zo kafirai suka ce ba su yarda ba. Kafirai suka ce ba su yarda ba. Da kafirai suka ce ba su yarda ba, shikenan Allah ya soke wannan. Shikenan aka soke wannan. Amma kafirai sam sam su suka ce ba su yarda ba. An lura da wannan ko? Was'alu ma anfaqtum, daga yau to Allah ce duk da su kafirai sun yarda. Wal yas'alu ma anfaqu. Wal yas'alu su nemi mazajen ma anfaqu abin da suka ciyar alal muhajirati ga wanda suka yi hijira, kama taqaddama, kamar da gabata, annahu cewa su yutuna za a ba su. Zalikum, wancan nan ga hukumun lahi, shine hukuncin Allah. Yahkumu bainakum, da yake wato yana hukunta shi, bainakum, yana hukunci bainakum tsakanin ku bihi da wannan hukunci. Wallahu Allah alimun hakimun, alimun masani na, hakimun gwani na. Wa in fatakum shay'un min azwajikum.
Lokaci ya malam.
Lokaci ya yi ko? Wurin da akwai wani da zai abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure Allah ya yi.
Assalamu alaikum, ala gafarta malam. Mai tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, ala gafarta malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Ala gafarta malam, ni ce muka yi faɗa da abokiyata, mun samu matsala, sai mun nemi mu shirya ta. Dama ni idan mun samu matsala da mutum nake fara yin magana, ba ni son gaba. Amma ita ce a'a, ba ta shirya a dai zanna haka nan. Me hukuncin?
Ran Litinin da Alhamis duk ita aikin ta ana karɓa ta, amma wata na ba a karɓa. Duk wacce ita cikin gaba ba ita ba.
Allah gafarta malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Ni ce ina azumi kullum sai in yi amai kuma da ciwon ciki. Kullum shi ɗauki azumi sai in riƙa yin amai da ciwon ciki. Ya zan yi, Allah gafarta malam?
To abin da ƙa'ida, in dai ba ciwon ciki ya zama maka ba, sai in ka ɗauki azumi ka kai shi. To duk sanda ka ɗauki azumi ciwon ciki ya to maka, sai ka ci abinci ka. Sai ka je ka nemi magani ka sha. Shi ne ƙa'ida. Amma in ka yi kwance rana ta faɗi, babu amai babu ciwon ciki, ka samu lafiya kenan. To ka yi niyya kuma ka tashi ɗauka, ka ɗauka. Gobe kuma in bayan ka ɗauka, abin ya zo maka ciwon ciki, sai ka aje, ka ci abincinka. Allah ya sauka maka. Amma in ya riga ya ɗauke, ka ji babu shi, to ka ba ka tashi ba da wannan shi ne ƙa'ida.
Allah gafarta malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah gafarta malam, ni ce na arwalla zan je sallah sai yaro na ya kashi. Na je ni wanke mai kashi, sai na koma arwalla ko kuma zan yi sallah haka nan bayan na wanke mai kashi?
A'a, ba sai ta koma arwalla ba. In dai ba kashi ya taɓa jikinta ba, bale in dai ya taɓa jikinta kuma sallah ɗaya kamar shi a cikin lokaci. Amma in ba kashi ya taɓa jikinta ba, ba ta gane ba ta yi sallah ciki. A'a, da ta wanke ba sai ta yi sallah ta lafiya, kuma arwalla tana nan. In ba wani abu ce wanda ya karya arwalla ba.
Allah gafarta malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Ni ne ina azumi sai kuje ya wuce min a cikin hanci, kuje a cikin hanci. Ni sha sai bai fito ba. Ya azumi na, akramakallahu?
Azumin ka lafiya lau shike. Azumin ka lafiya lau shike.
Akramakallahu, ƙarshen tambayoyin kenan da a hannu. Sai addu'a da sauran.
Sai kamar jiya na fito maka da na fito ma waɗanda suka yi tambayar nan, don akwai ban tausayi gare su da abubuwan da ya kamata su lizimta, insha Allah wannan waswasin da ka zo masa na ko shi na ganin a yayin wani abu, ko shi a arwala ta lalace, ko shi a ya iska, ko haka ne, ko a ta sallah ne haka, ko shi ne wannan na waswasi wani shaidani na daga cikin ƴaƴan shaidan, shi na shi ne sallah a gare shi. To ga maganin sa nan. Wanda dai ana buƙatar kullum shi so bakwai, duk wanda waswasi Allah zai buge mai. سبحان الملك القدوس الخلاق الفعال إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. Wannan shi ake so a dinga karanta bakwai so kullum a yi so bakwai. Kullum a yi so bakwai, ko da safe ko da maraice, ko da safe da maraice. Insha Allah, Allah zai ba da waswasi. Sai a yi rubuta, sai a ba shi a kamin kuɗi. Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna. Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah ya da muka taru nan ga Allah ka tara mu ranar salama ga. Allah shi gwada mana mu wa junan barka. Uwayenmu da malamanmu suka aza mu ga wannan tafarki, Allah ya saka musu da alheri. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu ciki Allah ka muna arzikin sa. Allah muna roƙonka Allah ka ɗauka mu cikin wannan wata. Allah ka ɗauka mu cikin wannan wata. Allah duk alherin da aka samu musamman da daren Lailatul Qadr, Allah muna roƙonka Allah ka muna arzikin dacewa da ita. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ka hore mana abin takalifi. Wannan watan ka yi arziki, muna arzikin da haku kare shi ba ko ba kafara. Don alfarman manzon Allah Allah muna roƙonka kuma wannan ƙasa tamu har yau muna fadanci gare ka, Allah ka ba mu zama lafiya ciki.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Mutum dole musu kura a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka bar maganin su.
Amin.
Allah ka kawo mana kwanciyar hankali, zama lafiya.
Amin.
Duk abin da ka kawo mana tashin hankali da rashin zama lafiya da kashe-kashe ko wani iri na, Allah ka bar magani ne.
Amin.
Allah ka kauso mu da shi don albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Allah ka kauso mu da shi don albarkar manzon Allah. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu iko gudanar da addinin mu kamar yadda ka hore mu.
Amin.
Allah yadda muka zaune lafiya da, Allah ka mai da mu zaune lafiya haka.
Amin.
Duk wani abu da ka kawo rashin jituwa da zama lafiya, Allah muna roƙonka Allah ka kawo mana.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya da abokan zama.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya da maƙwabtanmu.
Amin.
Muna roƙonka waɗannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Ka kama hannuwansu ka aza su ga abin da zai amfani su amfani jama'a.
Amin.
Amanonin nan da ka ɗora musu Allah ka musu arzikin sauke su.
Amin.
Allah ka musu arzikin sauke su.
Amin.
Mu kuma da Jagorantar da su gare mu, Allah ka ba su iko yi mana yin adalci.
Amin.
Kuma Allah ka ba su iko yi musu biyayya.
Amin.
Allah ka biya bukatun, ka biya nasu.
Amin.
Ka tsare mu, ka tsare su don albarkar manzo Allah.
Sallallahu
Allah, muna roƙon ka abin da ka mana illa ga addinin mu, da addinin mu da lahiyar mu. Ubangiji Allah, ka mana maganin sa.
Amin.
Allah, muna roƙon ka ba mu zama lafiya kwanciyar hankali.
Amin.
Allah, masu kasuwa muna hankali suna kashe-kashe mutane, Ubangiji Allah, duk inda suke a cikin Najeriya da sauran waje